رب. اجعل الحاج أتيك أبو بكر رئيس نيجيريا بقدرتك، وكن له وليا ومعينا ومغيثا ونصيرا. ربنا اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. اللهم صل على سيدنا محمد.
Ko kuma matsalar Malam Murtala da Malam Bello. To wasu suna ganin kamar matsalar ta shahe ni. Ni ba ta shahe ni ba. Akwai wanda ya kira ni yana ganin kamar wai ni na ka cewa Murtala ya ce kaza, ya ce kaza. Wallahi ni ban taba cewa wani zai hawa wa'azi in ce ya ce kaza ba. Abinda dai ya bayyana gare shi shi yake faɗi. Duk masu wa'azin mu ban san wani guda ba wanda ka cewa zai yi wa'azi na ce mai ga abin da zai cewa. Ban cewa kowa ya ce kaza. Shi Allah ya san da haka. To da na faɗa ma wani haka nan, wai akwai wani guntun bidiyo, akwai lokacin da na zo wajen rufe karatu Malam Murtala. Kun san na yi wata magana cewa duk abin da Malam Murtala ya faɗi a madadin mu ya faɗa da yawun mu. Shi an ka gunce an ka tura mishi. Don abin da ake so a tabbatar da cewa kenan ni na ka cewa ai. Da wannan bakin guntun kawai. Amma me ya kawo ni wannan magana ba a kawo ba. Sai an ka gunce bakin nan kawai aka tura mishi. Tunda na ce duk abin da Malam Murtala ya faɗi, kun san kuma irin karantarwar da ya yi. To wa bai tare da wannan karantarwar da Malam Murtala ya yi? In an faɗi gaskiya kana baka tare da gaskiya? To ita an hagunce sai aka tura mishi. Aka tura ma wani malami. Ya ce da wannan ne da shi da wasu ka ganin cewa ina da hannu ga abin da Malam Murtala ke cewa. Ya ce zai turo min, ya turo min, shi na nan. Ina so gan shi yana nan. To abin ya daɗe kamar da kuka sani. Akwai lokacin da Malam Sa'idu Gusau ya taso daga Gusau ya zo. Ya ce wasu yara ne matasa masu son addini sun ka zo sun ka neme shi don Allah ya shigo tsakaninmu da Malam Bello ya sasanta. Ya zo ya kwana da safe sai zo wurina, tun da safe sai ni gane shi. Ya ce ma mun ka zo na ce Malam Musa wasu yara ne suka ce min kaza kaza, don haka ina so in sulhunta. Na ce mai ni da Malam Bello ni dai ban da matsala da shi. Kuma ni bai yi min laifi ba. Amma ka zo ka tambaye shi in akwai laihin da yayi ni ne mishi, ka faɗa min in roƙe shi ya yahe min. Abin da muka yi da shi kenan. Ni bai yi min laihi ba, amma in ni na yi mai laihi to ka tambaye shi ni zan roƙe shi ya yahe min. Can da ya zo ban san maganar da suka yi ba, can ya furce shi bai dawo wurina ba. Na san haka akai. Saboda haka ni ban da hannu game da wannan, ba matsala ta ta ba.
Shi ma sai ya zo ya magana ga abin da bai sani ba. Wala Allah yana yiwa wasu sun ka yaudare shi, sun ka bashi sako ba daidai ba. Ko sa abin da yayi, sai zo ce Murtala Bello da shi da wani suke, ya samu ɗalibin wannan malamin, wai da ni da wannan ɗalibin muke yi. Amma yanzu abin ya canza, ya koma saƙon da ya kasance basuwa ba da malamin nake ba, da ɗalibi ne nake, ni juya ni koma malamin. Wallahi wannan magana ba gaskiya bace. Wanda duk adda inda ni ishara ga malamin ko ɗalibin cewa an bashi kuɗi, ina roƙo ne don Allah ya kawo clip ɗin ya sake. Malamin na Kano, muna roƙon Allah ya gafarta mai zunubai ne cikin abin da ya ha'ince mu. Saboda da sun ka yi magana ya zo ya yi sharhi akan magana, sun ka sake magana ya yi sharhi, ni magana ya kisa sharhin, kuma ya ɗauko wannan alert ɗin wanda shi ya san ƙarya ta, don in ni magana akan tsaro yana sharhi akan matsalar. Kenan dama ya san an tattauna wannan matsala ta alert, amma ya kawo ta kuma ya ta'akidin ta wurin cewa har gashi ana zargin an samu naira miliyan 2. Kuma ina da imani da Allah shi ya san wannan alert na ƙarya na. Don mi? Saboda malami ne, ya san addini, ya san zamani. Da haka muna roƙon